Yunƙurin babban ofis kenan na Distinguished Senator Rufa'i Sani Hanga, inda ake gudanar da aikace-aikacen ci gaban al'ummar Kano ta Tsakiya. Babu shakka wannan bawan Allah ya ciri tuta wajen kula da jami'an Musa da kuma mutanensa na yankin Kano ta Tsakiya. Da sadda ka zo yana ofis, al'umma na zuwa domin kai koke-koke domin su iya taimaka musu. Sakamakon saɓanin wasu 'yan majalisa da 'yan sanatoci a kowane ɓangare na faɗin Najeriya. Ya gina katafaren ofis don kula da jama'arsa. Kuna iya kallon dabban mutane domin ganin cewa ya zo ya kula da su, kuma yana ciki yana tattaunawa da su. Ana kula da su da gudunmawa ta musamman ga Sanata Rufa'i Sani Hanga, jagoran al'umma mai kula da jama'a ko da yaushe.
Hangen alkhairi ubangidana. Alkhairin sanata, sanata da rabin sanata. Farko zan fara da sunan ka sarki mai iko.
Sunan wannan shirin kenan, aikin Sanata Hanga. Ga dai kaɗan daga cikin wanda suka amfana da ci gaba da aikace-aikace, musamman jami'an polis da aka ɗiba domin kai su su fara aiki polis a Najeriya. Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
A suna?
Assalamu alaikum, sunana Musa Adam.
To Malam Musa Adamu, ga kaga bana sanata. Ya na ganka da bana sanata takarda a hannu, ke faruwa?
Eto, abin da yake faruwa shine abu ne gagari a rayuwata, ko kuma in ce abin farin ciki ne a rayuwata. Wato na samu na yi karatu na NCE. Abin da ya rage min yanzu shine aiki. Da kuma gashi sanata ya sama mun aikin ɗan sanda.
Ka samu aikin police, yanzu sai tafiya kenan ya rage.
Sai tafiya training.
To wanda godiya kake wa Sanata Rufai Sani Hanga na gudu da wannan gudunmawa a wannan yankin nasa Kano ta Tsakiya?
Eto, akwai godiya ta musamman wanda nake wa mai girma Sanata Rufa'i Hanga a bisa wannan ƙoƙari da ya mana, kuma asali abin da ya mana ba kowane sanata ba ne yake yi. Saboda tun daga lokacin da muka fara neman aikin nan, kama daga lokacin da muka je screening, kayan da muka sa, transport ɗin, Komai shi ya ɗauki nauyin mu.
Komai shi ne ya ɗauki nauyi. To ya ka kalli yadda al'amari ke tafiya, duk da ya sha fama da jinya, yanzu kuma ya dawo bakin aiki?
Gaskiya a Sanata Rufa'i Sani Hanga jajirtaccen sanata ne, shi yasa duk da rashin lafiyarsa bata sa ya gaza ba wajen yin ayyukansa kyawawa.
A suna?
Sunana Ibrahim Abdullahi Aminu.
To gashi na tada kai ofishin Sanata Rufai Sani Hanga. A me ke tafa da kai a wannan ofishi haka na ganka?
Gaskiya ne, na zo ofis ɗin Sanata Rufa'i Hanga ne sakamakon nuna farin ciki da yin godiya akan aikin da ya sama mun na police.
Yanzu ka samu, sai tafiya kenan ya rage?
Na samu, ya gama mun komai, abin da ya rage mun kawai sai tafiya training.
Sai tafiya aikin police. To na godiya kake a gurin sanata dangane da wannan ƙoƙari?
Ina godiya da shugaban mu Sanata Rufa'i Hanga sakamakon aikin da ya sama mun na police da irin taimakon da yake al'umma a jihar sa, a local government din da yake wakilta gabaki ɗaya. Matasan mu da dama na sama musu aiki, muna godiya.
Daga wace karamar hukuma ka zo?
Daga karamar hukumar local government ɗin Ungogo. Ina godiya, Allah ya saka alkhairi.
Wadda Sanata Hanga ke bayarwa ba ta kaita iya ɗaukar aiki ba, da tallafa iyaye mata da sauransu. Ga wasu mata da suka amfana da gudunmawar Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Suna?
Suna na Hauwa Abubakar.
To Hajiya Hauwa, ga ki a ofishin sanata, ya kika kalle da sanata ke gudanar da aikace aikace?
A'a, wallahi ni dai a cikin gidan baba Sanata Rufa'i Hanga. Ubanmu maganin kukanmu, ya yi ƙoƙari 100% kuma iyakan yi kuma bai fasa ba, iyalan zai ci gaba.
Wajen me fa?
Eh, kamar da ya biya wa yara naira miliyan 41 scholarship ya biya wa yara. To kaga wannan ai ƙoƙari ne. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Sannan kuma ya zo ya ba wa mata, ya zo ya ba mata jari na 20,000 20,000. Kowace woman leaders local government ɗin nan, kowace sai da ya bata naira 20,000, sannan mata 'yan cikin gidansa ne da ya ba su 50,000 50,000. To mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da muke roƙo Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, saboda dama rashin lafiya shi ta ce kawai wani abu, amma yanzu
Yanzu kina ganin aiki zai ci gaba kenan?
A insha Allah.
Cikin ayyukan Sanata Hanga.
In Allah ya yarda aiki zai ci gaba. Sannan ga magunguna da ya ba wani tallafa wa bayi na Allah, magunguna ya bayan na Hausa wanda mutane kuma duk sun sha maganin nan, sun ce magani ya karɓe su. To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kare shi da lafiya.
To jama'a, salamu alaikum. Suna na Hajiya Maryam Farawa.
Hajiya Maryam, ga ki a gidan Sanata Rufai Sani Hanga.
Yana a gidan baba.
To dangane da gudanar da aiki, ya kika kalle da gudanar da aiki a wannan Kano ta Tsakiya?
To wallahi baba alhamdulillah. Ba dan ma ciwo ya dan dakatar da baba ba. Baba ya ɗauko aiki na alheri sai Allah ya kawo mai ciwo. Amma muna godiya da Allah ya bashi lafiya. Baba yana iyakacin ƙoƙarinsa.
To ya kika kalle da yake tallafawa mata a wannan Kano ta Tsakiya? Tallafinsa.
To alhamdulillah, gaskiya da azumi ya yi mana, mun kawo mata da suka yi mana jihadi, ya ba su, mu ma kanmu ya ba mu, kuma yanzu ma yana nan yana niyya. Baba sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri.
Don kai batun ruwan sha kuwa, dangane da koke-koken yankuna da dama sun koka da ruwa, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya tada tsimi, jirginsa ya kewaya an gyara burtsatsuna sama da 100, wanda yanzu haka an ɗora akan sababbi da za a ci gaba da yi domin wadata 'yan Kano ta Tsakiya da ruwan sha. Wannan ne yasa muka tattauna da Ali Kwamanda.
A suna?
Sunana Ali Hamza Ali Usman, wanda al'umma suka fi sani na da Ali Kwamanda. Ni ne chairman na gyara na harkar burtsatse na gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga.
To gashi birnin Kano, a musamman Kano ta Tsakiya, harkar burtsatsen nan mutane da dama suna jin daɗin yadda ake gudanar da aikace-aikace, wanda mun tsinkaye ka a gurare daban-daban kana gudanar da wannan aiki. Akalla kamar gurare nawa aka yi wannan aikin burtsatse na wannan yanki Kano ta Tsakiya?
To ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Tunda in ka da al'umma suke son barka da murna da annashuwa da addu'o'i na irin jajircewa Sanata Rufa'i Sani Hanga. Tunda duk Najeriya abin da za ka kalla wannan kamfan ruwa da aka yi ba jihar Kano ba ne ba. Najeriya ce. Kuma sanata shi ya ciri tuta ta haskawa ragowar 'yan uwansa da gwamnoni suka yi hoɓɓasa wajen taimakawa al'umma na wannan kamfan ruwa. Kuma wannan rijiyoyi an gyara sama da rijiya 300 da wani abu. Dan ina ji kowace local government ina ji mun gyara rijiya sama da guda 10. Kuma har gobe, ko in ce maka yau ɗin nan ma sai da muka je muka gyara rijiya. Kuma muna sa ran Allah daban da gobe za a yi sallah, to muna sa da akwai rijiyoyin su ma da za mu je mu buɗe. Tunda yanzu haka mun riga mun tura waɗanda suke kula da irin wannan su je su dudduba su gani matsalolinsu, saboda al'umma za su yi amfani da su wajen harkar sallah, tunda kuma mutane suna gida yanzu. Na ga muka al'amarin nan dai babu abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya, al'umma suna ta son barka da irin wannan gyare-gyare da ake.
Daidai lokacin da mutane suka shiga ɗimuwa ta rashin ruwa a jihar Kano ta wani ɓangare, gwamnatin jihar Kano na yin ƙoƙarinta wajen samar da ruwan. Shi ma sanatan Kano ta Tsakiya a wata hira ta musamman da shirin Barka da Hantsi ya shaidawa manema labarai irin ƙoƙarin da yake na samar da ruwan sha a wannan yanki, lungu da saƙo a cikin birnin Kano da kewaye. Aikinsa ne ya tausaya wa al'umma dangane da kawo ƙudure-ƙudure kala-kala, kamar yadda ya shaida a cikin wannan tattaunawa da aka yi da shi.
To, Kano ta Tsakiya na mata ayyuka da yawa, kuma ina da ayyuka da na bujuro da su da yawa da za a zo a yi da yardar Allah. To ɗan abubuwan da na yi yanzu, kamar yadda na faɗa a cikin wata hira da na yi baya-bayan nan, na yi gyaran rijiyar burtsatse da yawa a ƙananan hukumomi. Na ba wa mata a kowace mazaɓa ta 172 na aƙalla mata hurhuɗu ko biyar biyar ne, na ba su jari. Saboda mata ina tausaya musu, su ne suke waƴansu da marayu, waƴansu mazajensu ba abin yi. In mai gida ya fita da asuba masallaci ba zai dawo sai kwanciya bacci ya gudu, saboda ba zai iya ba su komai ba. Matan nan su za su je su yi ta cuku-cuku da ƴan dabarar su ci da kansu da yaran nan. Don haka na ce to a samo irin wannan mata a taimaka musu da ɗan jari za su riƙe kansu da 'ya'yansu.
An ce gani ya kori ji, wannan hotuna kenan wasu daga cikin da aka ci gaba da ɗaukar su a wannan shiri da kuka kalla, wanda ni Haruna Akara na shirya na gabatar. Sai in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sanata, ga maganar sanata, ga aikin sanata, jirgin alkhairi mai aiki da yawa.
Saurari mu a shiri na gaba domin ci gaban gudanar da aikin sanatan Kano ta Tsakiya.
Dattijon arziki muna yaba ma mutumin kirki Rufai Hanga.
Waƙar Sanata Rufa'i Hanga.
Ga aikin Sanata Rufai Hanga.
Maganar Sanata Rufa'i Hanga, hangen alkhairi ubangidana.
Ga waƙar Sanata Rufai Hanga.
Ga aikin Sanata Rufa'i Hanga.
Ga maganar Sanata Rufai Hanga, hangen alkhairi ubangidana. Alkhairin sanata, sanata da rabin sanata. Farko zan fara da sunan ka sarki mai iko. Mai yanzu da ɗazu albarkacin ka nake roƙo. Ƙara min ilimi da ilhama in wuce saƙo. In rero waƙa a Bai Hanga.
Jama'ar Sanata Rufa'i Hanga, hangen alkhairi ubangidana.
Dattijon kirki mai ban mamaki.
Rufa'i Hanga.
Ya yi tallafi ga mata, gwarzo hamshaki.